In mutum ya aure, in zai shiga ɗakin matan shi, mafi mahimmanci me yake shiga ɗaki da shi da daddare? Ba nama ba? Haji matsala. Sanda aka kai Aisha gidan Annabi, me ya kawo mata? Madara. Ya kawo mata nama? Wace ka kai nama? Gano wannan da kyau. Waye ci? Wannan lokacin ba lokacin cin nama ba ne. Ba lokacin cin nama ba ne. Ba a cin nama kwata-kwata da daddare. Kwata-kwata. Na fara gaya muku ne. In kuwa za ka ci nama da daddare, to kana da bukatan abin da kake da rana ka yi shi da daddaren nan. Kai da komowa waye kuma adadin tsawon lokacin. To nama zai narke, a iya ware cutan a fitar da shi, sai a fitar da mai amfanin. Jikinka na da karsashin da zai iya niƙe wannan naman, a cire mara amfanin, a bar maka mai amfanin. Amma in dare ka sake ka zauna waje ɗaya, ba wai ka kwanta ba, ka zaman ka kawai, da kwanciyan da zaman duk ɗaya ne. Kun gane? Da kwanciyan da zaman duk abu ɗaya ne. Jama'a, akwai maganganu ne fa da za mu zo mu tattauna. Yanzu ga wannan aka zo su kuma mahauta ya ce, to ka gani ko yanzu ana zaune kalau, ya zo yana faɗin irin waɗannan maganganun. A ba sai ku riƙa yin tsiren da safe da rana ba? Ko kuma ka kai ma amaryan tsiren da safe ba ta ci ba? Duk wannan cin nama da daddare da daddare da mutane suke so su yi ko bin duhu suke, suna cutan iyalansu a cikin gida yi. Da rana tsaka zai zo yana cin nama ne, yaro zai je ce, na ga babanmu yana cin tsire. Kun gane wannan? Allah ya kyauta. Wannan sai mun zo wannan ɓangaren, ba za mu yawaita magana nan ba, don ba shi ne muke tattaunawa ba. Shi yasa na gaya muku, idan aka buɗe wannan kofan, ko da kanku za ku ce manzan Allah akwai karatattuka masu yawa. Allah ya taimake mu.